Aka ce wanda ya yi zina ba'da an kana muhsanan, bayan ya yi aure, ya ɗanɗani daɗi da ni'imar da ake samu a kwanciyar aure, kuma ya zina, a kashe shi. Shari'ar mu kenan, saboda ya ci amanar tsiraici. Aka ce wanda ya ma wani ƙarya, character assassination, perjury, lie, a yi masa bulala 80 saboda ya ci amanar harshe. Bai kamata a yi haka ba. Wanda ya sha giya ya yi tambele da marisa, a yi masa bulala nawa ne? 100. Ƙwarai da gaske. Da fata an gane. Kira ka ce to ai babu haddin giya. Sai suka ce a'a, haddin giya bulala 80 ne kamar da ka faɗa, wancan 100 na mazinata ne wanda ba su yi aure ba. Suka ce domin in wanda ya ƙarya an ce a yi masa bulala 80, to a yi ta giya mai aka ce? Sai suka yi ƙiyasi, shi ma bulala 80, li'anna man shariba al-khamra sahalun alai an yakzib, zai iya ƙarya. So kana iya kallon ɓangaren ta'aziri ne. Ta'aziri kuma shine yani ta'adibun ala dhanbin la hadda fi. Haka malamai suka arrafa discretionary decision. Misali, abinda babu hukunci a zane. Kaga duk wannan cin amana ne. Ma'aikacin da aka ɗauke shi aiki, aka gurza masa offer, aka gurza aka ce, "This is your appointment letter and you should be in your office by 8 o'clock in the morning." He refuses to go until by 11 in the morning. It's a breach of trust. Wannan cin amana ne. Falsification of election results is a breach of trust. Yeah. Bringing harlot prostitute, a potential HIV carrier, into your house, your wife is there, is another negative, obnoxious case of breach of trust. Aka ce wanda ya yi zina ba'da an kana muhsanan, bayan ya yi aure, ya ɗanɗani daɗi da ni'imar da ake samu a kwanciyar aure, kuma ya zina, a kashe shi. Shari'ar mu kenan, saboda ya ci amanar tsiraici. Aka ce wanda ya ma wani ƙarya, character assassination, perjury, lie, a yi masa bulala 80 saboda ya ci amanar harshe. Bai kamata a yi haka ba. Wanda ya sha giya ya yi tambele da marisa, a yi masa bulala nawa ne? 100. Kwarai da gaske. Da fata an gane. Kira ka ce to ai babu haddin giya. Sai suka ce a'a, haddin giya bulala 80 ne kamar da ka faɗa, wancan 100 na mazinata ne wanda ba su yi aure ba. Suka ce domin in wanda ya ƙarya an ce a yi masa bulala 80, to a yi ta giya mai aka ce? Sai suka yi ƙiyasi, shi ma bulala 80, li'anna man shariba al-khamra sahalun alai an yakzib, zai iya ƙarya. So kana iya kallon ɓangaren ta'aziri ne. Ta'aziri kuma shine yani ta'adibun ala dhanbin la hadda fi. Haka malamai suka arrafa discretionary decision. Misali, abinda babu hukunci a zane. Kaga duk wannan cin amana ne. Ma'aikacin da aka ɗauke shi aiki, aka gurza masa offer, aka gurza aka ce, "This is your appointment letter and you should be in your office by 8 o'clock in the morning." He refuses to go until by 11 in the morning. It's a breach of trust. Wannan cin amana ne. Falsification of election results is a breach of trust. Yeah. Bringing harlot prostitute, a potential HIV carrier, into your house, your wife is there, is another negative, obnoxious case of breach of trust. Aka ce wanda ya yi zina ba'da an kana muhsanan, bayan ya yi aure, ya ɗanɗani daɗi da ni'imar da ake samu a kwanciyar aure, kuma ya zina, a kashe shi. Shari'ar mu kenan, saboda ya ci amanar tsiraici. Aka ce wanda ya ma wani ƙarya, character assassination, perjury, lie, a yi masa bulala 80.
Saboda ya ci amanar harshe, bai kamata a yi haka ba. Wanda ya sha giya ya yi tambele da marisa, a yi masa bulala nawa ne? 100. Kwarai da gaske. Da fata an gane. Kira ka ce to ai babu haddin giya. Sai suka ce a'a, haddin giya bulala 80 ne kamar da ka faɗa, wancan 100 na mazinata ne wanda ba su yi aure ba. Suka ce domin in wanda ya ƙarya an ce a yi masa bulala 80, to a yi ta giya mai aka ce? Sai suka yi ƙiyasi, shi ma bulala 80, li'anna man shariba al-khamra sahalun alai an yakzib, zai iya ƙarya. So kana iya kallon ɓangaren ta'aziri ne. Ta'aziri kuma shine yani ta'adibun ala dhanbin la hadda fi. Haka malamai suka arrafa discretionary decision. Misali, abinda babu hukunci a zane. Kaga duk wannan cin amana ne. Ma'aikacin da aka ɗauke shi aiki, aka gurza masa offer, aka gurza aka ce, "This is your appointment letter and you should be in your office by 8 o'clock in the morning." He refuses to go until by 11 in the morning. It's a breach of trust. Wannan cin amana ne. Falsification of election results is a breach of trust. Yeah. Bringing harlot prostitute, a potential HIV carrier, into your house, your wife is there, is another negative, obnoxious case of breach of trust. Aka ce wanda ya yi zina ba da an kana muhsanan, bayan ya yi aure, ya ɗanɗani daɗi da ni'imar da ake samu a kwanciyar aure, kuma ya zina, aka kashe shi. Shari'ar mu kenan. Saboda ya ci amanar tsiraici. Aka ce wanda ya ma wani ƙarya, character assassination, perjury, lie, a yi masa bulala 80 saboda ya ci amanar harshe, bai kamata a yi haka ba. Wanda ya sha giya ya yi tambele da marisa, a yi masa bulala nawa ne? 100. Kwarai da gaske. Da fata an gane. Kira ka ce to ai babu haddin giya. Sai suka ce a'a, haddin giya bulala 80 ne kamar da ka faɗa, wancan 100 na mazinata ne wanda ba su yi aure ba. Suka ce domin in wanda ya ƙarya an ce a yi masa bulala 80, to a yi ta giya mai aka ce? Sai suka yi ƙiyasi, shi ma bulala 80, li'anna man shariba al-khamra sahalun alai an yakzib, zai iya ƙarya. So kana iya kallon ɓangaren ta'aziri ne. Ta'aziri kuma shine yani ta'adibun ala dhanbin la hadda fi. Haka malamai suka arrafa discretionary decision. Misali, abinda babu hukunci a zane. Kaga duk wannan cin amana ne. Ma'aikacin da aka ɗauke shi aiki, aka gurza masa offer, aka gurza aka ce, "This is your appointment letter and you should be in your office by 8 o'clock in the morning." He refuses to go until by 11 in the morning. It's a breach of trust. Wannan cin amana ne. Falsification of election results is a breach of trust. Yeah. Bringing harlot prostitute, a potential HIV carrier, into your house, your wife is there, is another negative, obnoxious case of breach of trust. Aka ce wanda ya yi zina ba da an kana muhsanan, bayan ya yi aure, ya ɗanɗani daɗi da ni'imar da ake samu a kwanciyar aure, kuma ya zina, aka kashe shi. Shari'ar mu kenan. Saboda ya ci amanar tsiraici. Aka ce wanda ya ma wani ƙarya, character assassination, perjury, lie, a yi masa bulala 80 saboda ya ci amanar harshe, bai kamata a yi haka ba. Wanda ya sha giya ya yi tambele da marisa, a yi masa bulala nawa ne? 100. Kwarai da gaske. Da fata an gane. Kira ka ce to ai babu haddin giya. Sai suka ce a'a, haddin giya bulala 80 ne kamar da ka faɗa, wancan 100 na mazinata ne wanda ba su yi aure ba.
Suka ce domin in wanda ya ƙarya an ce a yi masa bulala 80, to a yi ta giya mai aka ce? Sai suka yi ƙiyasi, shi ma bulala 80, li'anna man shariba al-khamra sahalun alai an yakzib, zai iya ƙarya. So kana iya kallon ɓangaren ta'aziri ne. Ta'aziri kuma shine yani ta'adibun ala dhanbin la hadda fi. Haka malamai suka arrafa discretionary decision. Misali, abinda babu hukunci a zane. Kaga duk wannan cin amana ne. Ma'aikacin da aka ɗauke shi aiki, aka gurza masa offer, aka gurza aka ce, "This is your appointment letter and you should be in your office by 8 o'clock in the morning." He refuses to go until by 11 in the morning. It's a breach of trust. Wannan cin amana ne. Falsification of election results is a breach of trust. Yeah. Bringing harlot prostitute, a potential HIV carrier, into your house, your wife is there, is another negative, obnoxious case of breach of trust.